الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ما أبيح للنبي صلى الله عليه وسلم من النساء.
Wannan fasili zai mana bayani akan abin da Allah ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga mataye, wato abin da aka halatta masa ya aura.
نعم. عن أنس رضي الله عنه قال:
An samu daga Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يطوف على نسائه في الليلة الواحدة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi kewayo a bisa matayensa guda tara a dare ɗaya.
نعم. وله يومئذ تسع نسوة.
Kuma a wannan hali ina da mata tara.
نعم.
Amma a dare ɗaya, mafi yawan lokaci, ba kullum ba, mafi yawan lokaci ya zama duk sai ya shiga ɗakunan kowace, ya shiga wannan ɗakin, ya shiga na wannan, ya shiga na wannan, ya shiga na wannan, har wato sai ya kewaya su su tara ɗin nan.
نعم. رواه الخمسة إلا الترمذي.
Marwaitan guda biyar su suka rasu wannan hadisi banda al'imamu Tirmizi.
نعم.
Wato wannan yana nuna shugaba sallallahu alaihi wasallama a irin hususiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wato akwai ƙarfin jima'i, cewa a dare ɗaya a shiga ɗakuna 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 har ɗakuna guda tara, zai zama akwai wata hususiya da Allah ya bashi na ƙarfin wato jurewa jima'i ɗin.
نعم.
Kuma irin wannan wato baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ina daga cikin wato cikar namiji ya zama ya samu wannan sifar, don za a ga daga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala akwai Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam. Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam ya taɓa cewa a ran da ya zama zafin kishi na musulunci ya kama shi, yana cikin ƙarfin karsashin ya tara wa Allah subhanahu wa ta'ala wato jarumai a wajen jihadi. To wannan kishin da ya ɗauke shi, sai ya rantsuwa, sai yake cewa la'adu fannan lailata ala mi'ati imra'atin kulluhunna ta'ti bi farisin yujahidu fi sabilillah. Yace yau ni alƙawarin, ya ce sai ya kewaya tsakanin ɗakunan matansa, sai ya kusanci matansa su su 100 a dare ɗaya, kuma kowace ɗaya daga cikinsu sai ta samu ciki daga gare shi, wanda wannan ɗan sai ya zo ya zama jarumi wanda zai ɗau takobi ya yi jihadi saboda taimakon addinin Allah. A dare ɗaya, mata 100 a dare ɗaya, Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam. To sai dai a bisa wata kaddara ta Allah subhanahu wataala, sai Ubangiji ya mantar da shi, bai ce in Allah ya yarda ba. Ya wannan alwashi, ya wannan alƙawari cewa sai ya kewaya zuwa matayensa mata 100, kowace sai ya sadu da ita, kuma sai ta samu ciki, ya zama a wannan daren an samu cikin 'ya'ya 100 wanda za zama kowanne mujahidi a cikin taimakon addinin Allah. To sai man ce bai ce insha Allah ba. An ce har ma wani sahibinsa ya tuna masa, ya ce ko za a ce Allah ya yarda, amma da Allah ya bashi kan ya faɗa ba. To wannan wato abin da aka samu da gare shi, kin cewa insha Allah nan, to sai ya jawo kuma Ya samu kewaye matan 100 guda 100 ɗin gaba ɗaya kamar yadda ya faɗa, kuma amma ba wadda ta samu ciki sai guda ɗaya, sai guda ɗaya tal. Ɗayan ma da ta tashi sai ta haifi ɗa, amma ɗan ya zama rabin ɗa, rabin kai, rabin hannu da ƙirji, rabin ciki, rabin cinya, rabin ƙafa. Inda ka san dai a kwantar da mutum a tsaga shi a tsakiya, to sai aka yi hudun haka.
نعم.
Ba cikar halitta, balle kuma a ce an samu rai. To wannan ina daga cikin abin da Allah yake gaya mana cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Ana koya wa musulmi cewa duk sanda ya ce zai yi wani abu, ko in an jima ko gobe, to kada mutum ya saba da kansa cewa zan yi abu gobe, ko zan yi abu in an jima, ko zan yi abu bayan shekara guda, sai ka ce in Allah ya yarda. Allah ya ƙara mai da cewa wa dhkur rabbaka idza nasita, har ma idan ka mance baka ce insha Allah din ba, to da ka tuna baka faɗa ba, to ka faɗa. Allah subhanahu wataala yana son bawa ya dinga ɗaure dukkanin wani aiki nasa da mashi'atullahi, ikon Allah da horewa da lamuncewa ta Ubangiji, dan babu abin da za a iya yi idan Allah bai lamunce ba. Ba abin da za ka yi sai Allah ya yarda. Shi ɗan adam halitta ce mai rauni. Allah subhanahu wataala shi yake sarrafa komai nasa. Kana zaune da ranka da lafiyarka, sai Ubangiji in ya ga dama ka zauna lafiya kalau, sai ka ga cewa kayi kayi ka miƙe zai ka kasa a lokaci ɗaya. Kai ba wannan ba ma, ina adadin waɗanda suna zaune lafiya kalau ana hira da su, sai ga mutum ya sunkuya kamar yana yin an zare ransa. Nawa aka irin wannan? To saboda haka Allah subhanahu wataala huwal mutafarridu bil qudrati wal iradati wal mashi'ati. Babu wata mashi'a da za ta yi aiki sai Allah ya lamunce mata haka. Saboda haka duk abin da za ka yi ka ce in Allah ya yarda. Eh, ina cikin abin da ya sa Allah ya kaddara cewa ɗaya daga annabawan Allah mursalai ya aikata hakan, a nuna masa wannan cewa abin da yake so ɗin bai yiwu ba, saboda bai ce insha Allah ba. Daga hikima wannan, dan a nuna mana mu sauran mabiya cewa ga annabin Allah ma ya nufi cewa zai yi abu, amma saboda bai miƙa wannan yin wannan abu zuwa mashi'atullahi ba, Allah ya hana abin yayo. Idan har annabi zai ce zai yi wani abu bai ce in Allah ya yarda ba, Allah ya hana abin nan yiwuwa, to ya kuma sauran wanda ba annabin ba?
نعم.
Saboda haka mu saba da kanmu wannan. Eh, wa zakur rabbaka idza nasita, idza nasita. Duk sanda zaka wani abu kake son kai shi ne in Allah ya yarda, to sai Allah ya taimake ka akan kai abin, sannan mu abin ya zama alkhairi. Eh, to saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na kawo wannan wato hadisi na nufin Annabi Sulaimanu alaihi salatu wasalam na cewa zai kusanci matansa su 100, kuma yayi haka din, kuma yana yin haka. Abin da yasa na kawo wannan shahidin da wannan hadisin, saboda kada wani mamakin a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kewayawa a dare ɗaya zuwa ɗakunan matansa su tara, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. Kada ga cewa wannan wani abu ne wato mai ɗaukan hankali da yawa. In ake duba ya zuwa mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ba wani abu ba ne. Da shi na ba da misali, Annabi Sulaimanu alaihi salatu wasalam, Allah ya ba shi ikon da yana iya kewayawa tsakanin mata 100 a dare ɗaya. An ba shi ƙarfin jima'in da yana iya kewaye mata 100 a dare ɗaya. To yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a gaza ba shi ƙarfin da zai kewaye mata tara? Duk abin da aka bai wani annabi a matsayin abin da duk aka ba wani annabi na baiwa ko ɗaukaka ko sharafi, to sai an ba manzon Allah ninke ninkensa. An fahimta ko? Saboda haka idan Annabi Sulaimanu ya samu wannan damar akan mata guda 100, to kada mai mamaki idan manzon Allah ya samu wannan damar akan mata tara.
Eh, komai nasa daban Allah yake bashi.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallam.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An samu daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
توفي النبي صلى الله عليه وسلم وعنده تسع نسوة.
An karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a halin ya ƙaura ya bar duniya, ya bar mata tara. Abin da ya bari kenan.
نعم.
Akwai Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai Sayyidatuna Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai Sayyidatuna Saudatu, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai Sayyidatuna Safiya, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai Sayyidatuna Maimunatu, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai Sayyidatuna Ramlatu, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai Sayyidatuna Hindu, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai Sayyidatuna Zainabu, Allah ya ƙara musu yadda. Akwai Sayyidatuna Juwairiyatu, Allah ya ƙara mata yadda. Dukkan su iyayenmu ne, iyayen mu ne. Allah ya ba mu albarkacin su. Su tare ya ƙaura ya bari. Ita kuwa uwar muminai, uwar mu Sayyidatuna Khadija, dama ta riga shi wafati. Eh, kuma ita ce ta haifa masa dukkanin 'ya'yansa. 'Ya'yan nan nasa baki ɗayansu su bakwai, banda sai na Ibrahim al-Mu'azzam, duk ita ce ta haifa masa suna na Khadija. Sai Ibrahim al-Mu'azzam shine dan Mariyatul Qibtiyya, Allah ya ƙara mata yadda. Ita na Mariya wato ƴan ƙabilar Qibdu ce, mutuniyar Misra ce.
نعم.
Ƴan Misra ce, ƙabilar su ɗaya da Fir'auna. Amma Allah ya mata baiwa kuma ta zama iyali mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan babu kyamar ƙabila, ba kyamar ƙabilanci, in dai da akwai imani, imani shi kenan shi ake dubawa. Baƙibɗiya ce, baƙibɗiya ce, amma ga ta tana cin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tana Safiya, ita kuma ƴar sarki ce a cikin Yahudawa, mahaifinta bai Yahude ne, amma imani ya haɗa ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci shine komai, imani shine gaba da komai. Na'am.
نعم. وقالت عائشة رضي الله عنها:
Nan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce:
ما توفي النبي صلى الله عليه وسلم حتى أحل الله له أن يتزوج من النساء ما شاء.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ƙaura ya bar duniya ba har sai da Allah subhanahu ta'ala ya halatta masa ya aure abin da ya ga dama na daga mata. Wato yanda abin ya faru, da farko an halatta masa ya auri mataye irin yadda yake so ba adadi. Ana ji ko? Daga baya kuma sai aka ƙayyade masa da cewa kada ya auri sama da guda tara. Daga tara na aka ce ya tsaya haka. Ana ji ko? To kuma daga ƙarshe sai aka sake halatta masa duk abin da ke so ma ya aura, amma dai bai auri sama da guda tara ba. Sai dai tasarri. Abin da ke ce mai tasarri shine riƙon kuyanga a matsayin bayi. To wannan kono zai riƙa, wannan Allah bai sa masa kaidi ba. Haka ma ba shi ba ma, sauran muminai duk wanda abin da mutum yake so ya riƙa ne daga in dai bayi ne kuyangi, ko sun kai suno, babu kaidi, mutum zai iya mallaka su. Na'am.
نعم. رواه النسائي.
Al-Imam an-Nasa'i shine ya rawaito waɗannan hadisai guda biyu.
والله أعلى وأعلم.
Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki kuma shine masani.
الباب الثاني في الزوجة المحمودة.
Shi ko wannan babi na biyu zai mana bayani akan abin da ake ce masa mace ta gari. Ya za a yi a san mace ta gari? Wace ce mace ta gari a bisa bayyanawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
تنكه المرأة لأربع.
Ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu.
نعم.
Kowane ɗaya daga ciki ana iya auren mace saboda shi.
Wato maƙayis, wasu ma'aunai ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wanda in kana son ka samu mace ta gari, to inda duk ka same ta guda ɗaya daga cikin waɗannan guda hudun, to kana iya aure saboda wannan abu. In ka samu ɗaya daga ciki. To yaya kuma idan ka samu guda biyu daga cikin huɗu, ko kuma ka sami uku daga cikin huɗu, ko kuma ka samu hudun gaba ɗaya?
Limaliha.
Na farko, ana auren mace saboda dukiyarta. Matar da ya zama Allah ya bata dukiya, to kana iya ka auri wannan mata saboda Allah, abin da Allah ya bata na dukiya. Wataƙila ka amfana da wannan dukiyar. An san mata da san jin kai da tausayawa ga kowa ma, ballantana wanda aka ce mijinsu ne. Saboda haka idan aka yi wannan aure da kyakkyawan niyya, ka auri mace kai baka da shi, ita kuma tana da shi, tana son ka, kana son ta, to za ka iya wannan aure saboda wannan manufar, saboda dukiyarta.
ولحسبها.
Miza ta biyu shine ana auren mace saboda girman nasabar mahaifinta. Za ka iya dubawa a ce kana son ka auri mace saboda mahaifinta Allah ya ba su wata ɗaukaka. Wataƙila ya zama wani malami ne mai tsoron Allah, wataƙila ya zama wani waliyi ne mai daraja a gurin Allah subhanahu wataala, wataƙila ya zama wani sharifi ne yana da nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wataƙila ya zama wani mai ɗaukaka ne ta duniya ta alkhairi, to kake son a ce ka haɗa nasaba da shi. To shi ma wannan ina cikin dalilai wanda ake yin aure a aure mace saboda shi. Kun ji biyu kenan ko?
ولجمالها.
Haka kuma ana auren mace saboda kyanta. Allah ya bata kyau, kyakkyawa ce, wataƙila aka aure ta a sami wato zuriya mai kyau irinta, ko da ba ta da waɗannan guda biyu da aka faɗa a baya.
ولدينها.
Ana kuma auren mace saboda addininta, ta zama ita matan nan ba wata girman wato nasaba ce da ita ta wajen uba ba, ba kuma kyan ne da ita ba, ba dukiya ce da ita ba, amma Allah ya bata san addini. An kula an ganta tana da san addini, sallah ta farilla a cikin lokaci guda biyar ɗin nan ba ta tsallake ta, ga ladabi, ga biyayya, ga sanin ya kamata, ga ɗa'a. Ta abin da aka hango a gare ta kenan, ko da ba ta da kyan, ko da ba ta da nasabar ta wajen uban, ko da ba ta da dukiyar, to sai a aure ta saboda wannan addini da Allah ya bata.
فاظفر بذات الدين.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a haɗa maka guda ukun nan, guda hudun nan, ga mai dukiya, ga mai kyau, ga mai girman nasabar uba, ga mai addini, to zaɓo mai addini. Tana gaba da wannan guda huɗu. Shi ne nake cewa to yaya kuma idan da za a ce wannan tsofin guda huɗu duk su haɗu akan mata guda ɗaya? Kamar da Allah ya ba Nana Hadija. Nana Hadija, Allah ya ƙara mata yadda, duk ta cinye wa'annan abubuwan guda huɗu. Haka Allah ya zaɓa maza Allah ita. Ga ta wato ga dukiya, ga girman nasaba ta uwa da uba, ga kyau, ga kuma addini. Haka Allah ya tara manzon Allah wannan albarka. Dan Nana Hadija tun kafin nubuwa, tun kafin Jibrilu ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi tabbatar masa da risala ta sauka a kansa, tun a sannan tana ganin mala'iku da idanta, tana iya ganin mala'iku. Ka jinjina daraja da kima na mutumin da kafin ma ya karɓi musuluncin Allah ya ba shi tsarkin zuciya da ƙarfin rai wanda zai iya ganin mala'ika, abin da ba kowa yake samu na daraja ba. Ita Allah ya bata tun bata auri manzo Allah ba tana ganin mala'iku da idanta, idanun kanta, kuma ta zauna lafiya ƙalau. To kaga Allah ya tattara mata komai, ya tara musu, saboda haka zama duk ƴaƴan nasu ma gaba ɗaya nata ne. Allah ya ba mu albarkacinta.
آمين.
تربت يداك.
Yana da kyau wato wannan albarka, duk wanda Allah ya girmama shi da zuwa ɗakin Allah, ya ƙoƙari ya je Jannatul Ma'ala, ya je ya gina na Khadija. Kabarinta yana nan sananne ne a cikin Makka. Ka shiga motar haya, ɗan abin da za ka bayar ba wani abu ne ba, riyal 100 ko riyal 50 sai a kai ka har inda take. Za ka yi shiga kabarin, sananne ne, yana nan a buɗe. Ka je ka samu wannan, ka kwaso wannan albarka ta uwar mumini. Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya ba mu albarkacinta.
تربت يداك.
Eh, taribat yadaka. Eh, hannunka ya yi tarbaya.
نعم.
Mana idan baka zaɓi wannan zaɓen da ne maka wato hannunka ya tarbaya.
نعم نعم. رواه الخمسة.
Marwayatan guda biyar suka rawaito wannan hadisi.
وللنسائي ومسلم.
An samu kuma al-Imam Nasa'i da kuma Imam Muslim.
إن الدنيا كلها متاع.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita duniya dukkaninta wato amfani ne da jin daɗi na ɗan lokaci.
نعم.
Ɗan amfani ne kaɗan wanda za a ji daɗinsa, a amfani da shi waɗan lokaci, a neme shi a ga ya tafi, a rasa shi.
وخير نعم.
Haka duniya take. To amma
وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة.
Amma mafi alkhairi daga abin da yake na daɗin duniya shine Allah ya sa ka samu mace ta gari. Ka samu mace ta gari, mace mai addini, mai tarbiyya, mai sanin daraja da sanin kima na aure da sanin girman mutuntaka, wadda ke kula da amanaka, ta kiyaye amanaka kana tare da ita baka tare da ita ma ta kiyaye amanaka, ta kiyaye dukiyarka, ta tarbiyyar 'ya'yanka, ta kula da addininsu da amanarsu.
نعم.
Annabi alayhi salatu wasalam yake cewa mafi alkhairi a cikin abin da yake na jin daɗin duniya, Allah ya haɗa ka da mace ta gari. In ka samu mace ta gari, to wato rayuwarka sai ta canja. Hakan aka yi mugun wato samun yanayi mummuna kuma rayuwa sai ta canja. Za ku ga tintini masana suke cewa wara a kulle batsalin imra'a, wara a kulle batsalin imra'a. A hikimar Allah subhanahu wata'ala za ka ga yawancin dukkan wanda za a ce masa wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne. To in Allah ya da in ka bi ka bi sai ka samu cewa mace ta taimake shi. Akwai taimakon mata. An fahimta ko?
نعم.
Eh, za ka ji an ce wannan jarumi ne wane, ko wannan malami wane ne. To in ka bi tarihin za ga akwai mace wadda ta taimaka masa akan ya samu wannan shakhsiyar da ya samu. Mauna Malik, Allah ƙara masa yadda, mahaifiyarsa sai da tuna Aliya tana cin wadda ta taimaka masa, ita ta fara ba shi karatu tun a cikin gida, ta taimaka wajen tarbiyyarsa, ta ƙarfafa gwiwarsa. Ina ɗan shekara 6 ya zama ya naƙalci Alƙur'ani, ya samu tarbiyya tun daga hannunta. Ana ji ko? Shehu Usmanu mujaddidi, Allah ya ƙara masa yadda, mahaifiyarsa malama ce, malama ce. Irin hidindimin nan na mata da suke yi, ko ana niƙa ko ana yin markaɗen kayan miya, ai mata sukan zaɓi wani abu wanda za su dinga yana ɗaɗɗauke musu hankali ko? To kun san da me take yi? Kun san da me take yi? Tana niƙa ko tana daka, da me take ɗauke lokaci ke taya ta? Da Alfiyar Ɗan Maliki take, har da Alfiyar Ɗan Maliki ta nahau ita take bitarta, tana bita da Alfiyar Ɗan Maliki. Eh, wanda yau malamanta a duniya kullum karewa suke yi. To ku duba uwa uba shugaba sallallahu alaihi wasallam, irin gudunmuwa da Nana Hadiza ta bashi. Ta taimaka masa da dukiyarta, ta taimaka masa da imaninta, ta taimaka masa da rayuwarta, komai nata ta taimaka masa da shi.
Wanda yana nuna gudunmuwar da mata suke bayarwa a cikin gina shugabannin al'umma in aka dace da mata na gari. Na'am.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga gare shi yau shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
خير نساء ركبن الإبل
Mafi alkhairi daga matayen da suka haura ƙumi
صالح نساء قريش.
su ne managartan matan Ƙuraishawa. Managartan matan Ƙuraishawa su ne mafiya alkhairi daga dukkanin matayen da suka haura ƙumi.
أحناه على ولد في صغره.
Wanda su matan Ƙuraishawa su ne mafiya tausasawa a bisa ɗa a cikin ƙuruciyarsa. In Allah ya taimake ka, ka samu mace baƙuraishiya, ka auri mace baƙuraishiya, to za ka samu mace mai tausasawa da jin ƙai a bisa tarbiyyar 'ya'yanka. Allah ya ba matan Ƙuraishawa jin ƙai da iya tarbiyya ta gari ga 'ya'ya.
وأرعاه على زوج في ذات يده.
Kuma matan Ƙuraishawa su ne mafiya kiyayewa a cikin amanar mutum a cikin dukiyarsa. Idan ka auri mace baƙuraishiya, za ta kiyaye maka dukiyarka, za ta yi maka tattalinta, za ta kiyaye maka tarbiyyar 'ya'yanka, za ta ba su tarbiyya ta gari. An gani ko?
نعم.
Saboda haka hususiya ce Allah ya baiwa matan Ƙuraishawa. Kuma daga cikin wannan hadisi, khairu nisa'in rakibun al-ibla salihu nisa'i Quraish. Mafi alkhairin matan da suka haura ƙumi, mafi alkhairin matan da suka haura ƙumi su ne managartan matan Qurayshawa. Wannan hadisin ya nasanta mana da cewa ashe mata suna hawa raƙumi, suna hawa raƙumi su yi tafiya a kansa, suna hawa doki su yi tafiya a kansa, irin yadda maza suke hawa. Saboda haka tunanin a ce akwai waɗansu gwamnatocin da wato an yi lokacin da saboda tsananin ƙoƙarin a ce wai ana kwatanta doka da tsari na musulunci suke hana mata tuƙa mota, tuƙin mota. To ba za ka hana wace tuƙin mota ba, musulunci bai hana wace tuƙin mota ba, tun da me, tun da ya wadan kada a ganta. Da matar da ke kan raƙumi da matar da ke cikin mota, wacce za a fi gani? Eh? Wadda ke kan raƙumi ya tafi ya yi sama gashi nan, ko ta ke kan doki. Mota ba ta ce misalin kamar ɗaki ne. Saboda haka abin da za ka ce kawai shine wato mace idan za ta hau raƙumi ko za ta hau doki ko za ta shiga mota, ta lulluɓe jikinta, zama tana cikin suturarta. Inda za ta lulluɓe suturarta, ta lulluɓe jikinta, to babu wanda zai hana ta tuƙin mota. Eh, musulunci ba zai hana tuƙin mota ba, tunda bai hana mata hawa raƙumi ba. Eh. Na.
رواه الشيخان.
Al-Imam al-Bukhari da kuma al-Imam Muslim suka rasu wannan hadisi.
عن جابر رضي الله عنه قال:
An samu daga Sayyidina Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
تزوجت.
Yace na yi aure.
نعم. فقال لي نعم.
Labari yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Sayyidina Jabir bin Abdullahi al-Ansari yayi aure, to kuma shi yake ba manzon Allah labarin cewa yayi auren.
نعم. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تزوجت؟
To bayan ya faɗa wa shugaba sallallahu alaihi wasallam labarin aurensa, sai shugaba ya tambaye shi: to Jabiru, me ka aura?
نعم. وقلت: ثيبا.
Na ce: ya Rasulullahi, bazawara na aura, ba budurwa ba ce, bazawara ce.
نعم. نعم. وقال: ما لك وللعذارى ولعابها؟
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da Jabiru al-Ansari: me yasa baka auri wato ƴan mata ba, wato budurwa, wani abiha, da yawun bakinta? Ma'ana yawun bakinta ishara ce zuwa simba, Sumbata wadda zai yi mata idan yarinya ce fiye da a ce bazawara ce, in budurwa ce.
نعم. وقلت يا رسول الله إن عبد الله مات وترك سبع بنات أو تسعا.
To sai na Jabirul Ansari ce, ya Rasulullahi, yace haƙiƙa mahaifina Abdullahi ya ƙaura ya rasu ya ban mun wato ‘yan uwana mata, dukkaninsu mata ne, su tara.
نعم نعم
Ni kaɗai ne namiji, kuma ni ne babba. Saboda haka kenan tarbiyyarsu da amanarsu ta tabbata a hannuna.
نعم. فجئت بمن يقوم عليهن.
To ya Rasulullahi, ni kuma sai na ga idan na tashi yin aure, sai na ga cewa idan na ce na auri budurwa, to na auro su asu ga ta zama matsayin uwa, tunda abinda Bahaushe yake cewa babban wa, eh? Babban wa uba. To ni ne babban wa. A matsayina na babban wa, an mutu an bar mun 'ya'ya mata, 'yan uwa mata, ni ne ubansu. Saboda haka idan na auro musu budurwa irinsu, to abin da zai faru shikenan zai zama da ita da su sun zama ɗaya. Waye zai tarbiyya wani? Za su tarbiyya ta ko za su tarbiyya su? Saboda haka sai ya ce sai na ga cewa bari na auro bazawara, wato mace mai hankali, hankali mai tarbiyya, mai shekaru. Ana fahimta ko?
نعم. فدعا لي.
Sai manzo Allah ya mun addu'a ta alkhairi, yace abin da kai kai daidai, Allah ya sa maka albarka. An fahimta?
نعم.
Abin da shugaba alaihi salatu wasalam ya so, sai na Jabirul Ansari, tunda wannan aure nasa auren fari ne, me yasa ba zai aure budurwa ba? Sai ya Rasulullahi, ga uzurina, idan na aure budurwa, ni yanzu ni ne babban wa, uba ne ni a cikin dangina. In aure budurwa za ta saje a cikin waɗannan 'yan uwa nawa mata, saboda haka ba za a san wace ce babba a cikinsu ba, wace ce za ta tarbiyya wani a cikinsu. Don haka sai na auro bazawara mai hankali, mai shekaru, wadda tana da tajriba, ta gwada yadda ake tarbiyya, za ta zama a matsayin uwa a tare da su, za ta ringa musu tarbiyya, tana kula da rayuwarsu da halayensu. Wannan shine abin da ya sa na aure bazawara. Yana faɗar haka, shugaba ya ce to kayi daidai, Allah ya maka albarka, Allah ya sanya muku albarka. Shi ne fada Ali. To kun ga anan wato daga irin ilmai da hadisin alaihi salam yake koya mana abin da ake ce masa fiqhul hadisi. Fiqhul hadisi, in shugaba ya magana, to sai kuma a dinga zazzaƙulo irin gwalagwalan da suke cikinta, kada dinga amfanuwa da su. Ina daga wannan zinari da ke cikin wannan hadisi cewa ashe kenan samar da wani shugaba mai tarbiyya abu ne wanda manzon Allah yake murna da shi. Shugaba mai tarbiyya za ka iya fasara shi da malami a cikin almajiransa, malamin da Allah ya ba shi ilimi, ya zama waɗanda suke tare da shi na daga almajiransa ya tsaya da tarbiyyarsu, nuna musu abin da yake na daidai da abin da ba daidai ba. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a dinga tarbiyyantarsu akan wannan. Za ka shigar da shehi da muridansa, shi da Allah ya bashi wani abu na ma'arifa, na sanin Allah subhanahu wata'ala, na sanin irin yadda ake tsarkake zuciya. Allah ya tara masa muridai a tare da shi, ya zama kullum yana musu irshadi, yana nuna musu halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gwada musu abin da za su dinga yi suna samun tsarkake zuciya, wanda Allah yake cewa da mu qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Tazkiyatun nafsi, tsarkake rai daga abin da yake na dauda da kazanta, wanda Allah yake rantsuwa yana cewa wallahi qad aflaha man zakkaha, wallahi wanda ya tsarkake ransa ya rabauta, wa qad khaba man dasaha, wanda ya wulakantar da kansa, ya tirsasa ta, shine ya batta ta yi abin da take so na saban Allah, wallahi wannan ya taɓe. To ka samu wanda zai dinga tarbiyyar ka akan yana nuna maka Abin da yake na tazkiyar nan, tsarkake zuciya, to wannan abu ne mai kyau. Dan ga sayyidina Jabir al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sawwaba shi, ya sa masa albarka, ya ce masa yayi daidai lokacin da ya zama malami mai tarbiyya, ya ɗauki malama mai tarbiyya a cikin gidansa, ya auro mace bazawara mai shekaru, mai ilimi, mai hankali, mai tarbiyya, don ta yi tarbiyya ga ƙananan yara. Maza Allah ya ce abin da ka yi daidai ne. Kuna ji ko? To yaya wannan ya zama daidai kuma malami da yake koyar da almajiransa yake musu tarbiyya, ko shehin da yake tarbiyyantar da wato muridansa ba zai zama daidai ba? Ko da wannan da wannan da wancan da abu ɗaya ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa da mu wattabi sabila man anaba ilayya, wattabi sabila man anaba ilayya. Kai mutum musulmi, mutafarkin wanda ya koma da lamarinsu zuwa gare ni, munibi na ilai, wanda ya zama ya samu makamin inaba, ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama abun misali, zuciyarsa ta wanku ta yi haske, ya zama masani, ya zama bi irshadi. To bishi bishi shine abin da shehunne suke yi da tsarkake zuciyar muridansu, abin da malamai suke yi na ilmantar da almajiransu. To wanda duk Allah ya ba shi irin wannan, ka bi shi. Duk wanda kuke ji ana bi ɗin nan, a ce Imamu wane, al-Imamu Malik, al-Imamu Abu Hanifata, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbali, Shehu Abdul Qadir Jilani, Shehu Ahmad Rifa'i, Ibrahim Dasuki, Ahmad al-Badawi, Shehu Umar Malam Kabara, Shehu Usman ibn Fodi, Allah ya kara musu. Duk wannan kadamin suka hau. Allah ya tsarkake zuciyarsu, ya wanke ta, ya sa sun zama sanyi, sun cika a cikin kokoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kokayi manzon Allah, sun zama tsarkakakku. Saboda haka Allah ya ce kuma su ma mutane su zo tsarkaka da su. Ana fahimta ko? To shine abin da ake kiransa irshadi. Eh, Allah ka datar da mu.
رواه الخمسة.
Marwaitan guda biyar suka rasu wannan hadisi.
وقالت عائشة رضي الله عنها:
Dan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce:
يا رسول الله، أرأيت لو نزلت واديا وفيه شجرة قد أكل منها؟
Ta ce, ya Rasulullahi, idan da za a ce ka sauka a kusa da wata bishiya wadda wannan wato wannan zaza akwai 'ya'yan bishiyoyi, akwai bishiyoyi a ciki wadda an ci wani abu daga ɗan itaciyar wannan bishiya. An cincinye an itaciyar tata.
نعم. وشجرة لم يؤكل منها.
Ga kuma wata bishiya wadda ba ci komai daga cikinta ba.
نعم.
Kuna gane wannan misali?
على غافل.
Tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin abkariya da hikima irin tana na Aisha, da ilimi da Allah ya tara mata, take manzon Allah tambaya, ta ce, ya Rasulullahi, kana tafiya wataƙila da kai da jama'arka, sai kuka zo wata zaza, wato wani kwari, wanda kwarin nan yana cike da yayin itaciya. Misali mu ce wani kwari ne wanda ya cika da bishiyoyin tufa, bishiyoyin tufa. Sai zama ga waɗansu bishiyoyi duk dabbobi sun je sun cinye 'ya'yan, sai rage 'yan kaɗan. Ana ji ko? Ga kuma wata bishiyar guda ɗaya wadda ba a ci komai daga cikinta ba, 'ya'yanta suna nan lafiyayyu, 'ya'yan bishiyar suna nan rankab da su. Wannan ku an ciccire ragowar 'ya'yan itace, an rage wani abu kaɗan a ciki, ta zama ragowa. Wannan bishiyar kuwa ba a taɓa komai daga cikinta ba, 'ya'yan suna nan lafiya ƙalau. Ta ce, ya Rasulullahi, idan ka zo gurin waɗannan bishiyoyin, wajen wace za ka je, wace za ka je ka tsinka, wace za ka zauna kusa da ita ka tsinka? Tambayar da suke yi kenan.
نعم. في أيها كنت ترتع بعيرك؟
Eh, a cikin wace za ka je wato ka kai dabbobinka su kiwo a ciki?
نعم. قال: في التي لم يرتع منها.
Sai shugaba ya ce, zan kai dabbobi na su kiwo A wato wajen bishiyar da ba a kiwo ba, ba a ci komai da gare ta ba. Nan zan kai dabbobi na, a nan zan kai su, a nan za su yi kiwo. Zan ƙyale waɗannan bishiyoyin wanda an ci ɗan amfaninsu, an cinye, an rage kaɗan. To zan je wadda ga amfanin ma ba ci komai da gare ta ba. Nan zan kai nawa dabbobin, a nan na kai su je su nasu kiwo. Kuna gane karatun nan ko?
تعني
To.
تعني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يتزوج بكرا غيرها.
Eh, tana ta hadisi da nemar Allah subhanahu wataala, tana so ta ce da Annabi sallama ita tana alfahari a cikin matansa alaihi salatu wasalam, to ita kadai ce budurwa da manzo Allah ya aure ta budurwa. Amma sauran ummahatul mu'minin nan guda tara dukkanin su manzo Allah ya aure suna zaurawa ne, ita kadai ce budurwa.
نعم.
Tana yi wa Allah godiya, tana ta hadisi bin ni'imati cewa ita ce manzo Allah ya ba ibn manzo Allah ita a hali tana budurwa. Ita ce wannan bishiyar wadda ba wani abu daga cikin jikinta wanda ya saraya. An gane ko?
نعم. رواه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari shine ya rawaito wannan hadisi.
عن معقل بن يسار.
Kuma su ma sauran iyayen namu kowace kuma akwai nata abin alfahari ita ma.
على قامته. نعم.
Eh, dukkaninsu Allah ya ba su abin da ya ba su. Kowace za ka ce wace ce ba wace ce ba.
نعم.
Eh, ai kun ga ita sai da tana Zainab ya Jahash, Allah ya kara mata yadda. Ita idan an ɗauko irin wannan iyayen namu, iyayen muminai, wannan tana cewa ni ce wanci, ni ce mai kaza, ni ce mai kaza, ni ce mai kaza. Wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa. Da ta zo gurin sai ta ce ku yi min shiru, ce ni nake da abin da ba wanda yake da shi a cikin ku. Saboda ni, ta ce dukkaninku iyayenku ne suka aura wa manzon Allah, ni kuwa Rabbul Izzati ne aura masa. Rabbul Izzati ne aura wa manzon Allah ni jina na Zainab. Ce kuma ɗan rana wanda ake aike ya dinga kai kawo tsakanin ƙulla aure, shi ake ɗan rana, abin da ake cewa shi ko ɗan rana ne ko wanda yake ƙulla aure, je ka kai ga sako daga miji, ka je ka kai wa mata, daga mata ka kai wa miji. Wanda yake wannan jakadar, wanda mutane da suke ce ni nawa mala'ika Jibrilu ne. Walamma qada Zaidun min hawadarin zawwajnakaha, akan da aka saka da wannan ayar. Walamma qada Zaidun min hawadarin zawwajnakaha, sanda Zaid dan Harisata ya biya bukatarsa da ita, tana na Zainabu alaihi salam radiyallahu ta'ala anha, zawwajnakaha, sai muka aura maka ita. Allah ya ce ni na aura maka ita. Saboda haka da ta faɗi wannan kuma kowa sai ya shiru. Dukkanin su kuma akwai irin nasu abin da Allah ya bashi. Eh, Allah ya ba mu albarkacin su.
عن معقل بن يسار رضي الله عنه قال:
An samu daga Ma'aqil dan Yasaru, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال: يا رسول الله، أصبت امرأة ذات جمال وحسب.
Sai ya ce, ya Rasulullahi, na samu wata mace wadda nake son na aure ta, kuma wannan mace ma'abociyar kyau ce, ga kuma girman nasaba, wato 'yar manya ce, sannan ga ta da dukiya.
وإنها لا تلد، أفأتزوجها؟
To amma fa matsala ɗaya, hakika ita ba ta haihuwa. Ya Rasulullahi, na aure ta, ga kyau ga dukiya, amma ba ta haihuwa.
نعم.
Na aure ta.
نعم.
La'alla an gwargwada, an gwada, an gwada, an gwada, an ga cewa ba ta haihuwar, ga ta da kyau ga kuma nasaba, amma ta yi aure gida ɗaya biyu misali, ba ga ta haihu ba, za a yi shi da cewa ba ta haihuwar ne.
نعم.
To sai ke tambaya cewa ya aure ta?
نعم. قال: لا.
Manzo Allah ya ce kada ka aure ta, tunda ba ta haihuwa kada ka aure ta.
نعم. ثم أتاه الثانية فنهاه.
Sannan wannan sahabi ya sake zuwa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya sake dai neman shugaba ko ya ba ijaza masa yiwuwar ya auri wannan mata ma'abuciyar kyau da dukiya amma ba ta haihuwa.
نعم.
Ya sake tambayar manzo Allah ko zai halatta masa, ko zai jaza masa aurenta a marra ta biyu. Fana hawa, manzo Allah ce kada ka aure ta.
ثم أتاه الثالثة.
Sannan ya sake zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karo na uku. Ya je na ɗaya, ya je na biyu, sai a na uku ya sake cewa da yana so ya aura. A na biyu manzon Allah ya ce kada yayi, a na uku manzon Allah ya ce kada yayi, to sai a na huɗu ya sake zuwa.
وقال تزوجوا الودود الولودا.
Sai shugaba ya ce masa haka: tazawwajul waduda alwaluda, tazawwajul waduda, ku auri mata waɗanda kuka ga kuna son su a cikin zukatanku. Kada ka auri mace sai kaji kana son ta. Waduda kenan, wadda kake son ta take son ka. Sannan alwaluda, wadda ake sa tsammanin za ta zama mai yawan haihuwa, ta ce alwaluda, mai yawan haihuwa.
نعم.
Ana iya ta yana ake gane wannan? Matar da baka aure ta ba, bata aure ka wata, ya za ka san mai yawan haihuwa ce? Kuma za Allah ya ce a aure ta, ya za a gane haka? To yadda ake yi shine, wato za ka yi bincike ne a cikin salsalata. Misali, zai yi a ce tana da yayye sun yi aure, zai yi a ce tana da ƙanne sun yi aure. To sai ka je ka tambaya ka ji yaya yayyen nan nata, suna haihuwa ko ba su haihuwa? Aka ce maka a ai ita da ta aure a cikin shekara 3 ma sai da ta haihu sau biyu. Misali, ƙanwata a shekara ta yi aure a shekara 4 sai da ta haihu sau uku. To kaga wannan waluda ce. Yanayin abin da aka samu a cikin jinsinsu, ita ma haka za ta kasance. Ta haka ake ganewa. Eh, kun ga sharɗai sun cika: alwaduda, alwaluda. Eh.
وإني مكاثر بكم الأمم.
Eh, hakika ni ina son ku auri mataye masu yawan haihuwa, domin ni zan yi alfahari, zan yi tunƙaho ga al'ummatai da ku al'ummata ran alƙiyama. Yayin da wannan annabin zai tashi, wani annabin zai tashi da mutum 100,000, su ne al'ummarsa. Wani zai zo da mutum 500,000, su ne al'ummarsa. Wani zai zo da mutum 100, su ne al'ummarsa. Kai, akwai annabin da zai zo da mutum ɗaya tal tal zai tashi da shi. Ni ko an zo da biliyoyin su to da kakakaɗin nan, la yura awwaluha wa la akhiruha, ba a ganin farkon su, ba a ganin ƙarshen su. To haka nake so ku tara mun, ku tara mun, ku tara mu al'umma. Eh, inni mukathir bikum umama, haƙiƙa ne zan yi alfahari ga al'ummatai a ranar alƙiyama da ku. In kun zo da yawan na ce to ga fatawa al'umman nan, ga tawa. Ya ce idan mun tashi zuwa za mu zo ne kasa wajil azami, kamar wani yankin dare baki jirin wanda ba za ka san farkonsa ba, za ka san ƙarshensa ba. Haka za mu to. Amma a kullum a nan ina yin nasiha, ina yin nasiha. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu kan yin aure, ya kwadaitar da mu yin aure don mu yawaita, mu tara al'umma mai yawa. To amma lallai fa a sani a nan al'umma mai yawan nan wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ita tana fa da sharaɗi. Ba haka kawai manzon Allah zai alfahari da ita ba. Sharaɗin shine wato ta zama al'umma ce mai tarbiyya, mai albarka, mai sanin ya kamata, mai addini, mai kwaikwaita halayensa. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana nufin mu tara masa al'umma da jama'a wanda suke ba masu tarbiyya ba, ba masu koyarwa irin tasa ba, ba masu halaye irin nasa ba. Yana so ya ga mun tara masa al'umma waɗanda suke cike da tarbiyya irin tasa, suna cike da koyarwa irin tasa, suna cike da imani irin nasa. To waɗannan su zai alfahari da su. Amma mu dinga ƙoƙarin tara 'ya'ya ba ma sanin me tarbiyyarsu, ba ma sanin me makomarsu, to wannan Ba alheri ba ne tare da mu. Kuma muna zaton Annabi sallama zai alfahari da wannan al'ummar. Yanzu yawancin abin da yake faruwa na irin al'ummar nan tamu, ya'ya saboda sakaci na iyaye da sakacin gwamnati, ya'ya sun zama wato taron yuyuyu, sun zama taron tsintsiya ba shara. Ka samu matashi, matasa ga sunan Allah ya ba mu su jik, amma babu tarbiyya, babu ilimi, babu taujihi zuwa abin da za su yi zama alkhairi gare su da addininsu da al'ummarsu, saboda sakacin iyaye da sakacin gwamnati. Wannan guda biyu su nake dora wa laifi: sakacin gwamnati, sakacin iyaye. Iyaye haƙƙinsu ne zama masu tarbiyya tun a cikin gida. Idan tarbiyya ta tabbata, ko da wani bai taimaki ɗanka ba, don Allah ya da zai zama yana da makoma kyakkyawa. In ka bai ɗanka tarbiyya kyakkyawa tun a cikin gida, zai tashi aƙalla ko ka koya masa ilimi, ka koya masa sana'a, ka kai shi inda za a koya masa ilimi, a koya masa sana'a. Idan ɗaya tashi da ilimi da sana'a, me yake nema? Yaushe ba zai tunanin wani abu na aikin gwamnati? Idan yayan suka tashi ba ilimi babu sana'a, shine suke shiga daba, su zama makamashin fitina. Dan tashi kunna wutar fitina, su za a nemo, a ba su kuɗi, a ba su abin da zai ɗauki hankali, a je a ta kisan kai. Amma idan iyaye sun ba da tarbiyya, aƙalla sun nuna wa yayaye, idan ba a samu aikin gwamnati ko na kamfani ba, a nuna wa yaya sana'a, sai su sana'a. Idan sana'a ta samu, in Allah ya sa mata albarka, in aka ce mai sana'a ya bar sana'a nan ya je ya yi aikin gwamnati, wallahi ba zai ba. Ni yanzu na san waɗanda matasan da sun samu sana'ar, suna harkar takalmi, wasu na harkar ɗinki, wasu na harkar noma, wanda abin da suke samu suna samun abin da kwamishina baya samun wannan albashinsa a wata. Kwamishina baya samun wannan albashin. Saboda haka akwai haƙƙi na gwamnati ta taimaka iyaye su ba da tarbiyya, ita ma ta ba da tarbiyya, ta koya sana'a, ta ba da aikin yi. Amma idan ba ta yi ba, to kai uba ya zama dama kai wa ɗanka tarbiyya, ka koya masa sana'a. Aka samu sana'a, ba sai an samu aiki ba. Na san matasan da sun yi ƙoƙari ta kan sana'a. Akwai wanda na sani yana ɗauke da mutum 30 suna ƙarƙashinsa, suna cin abinci. Allah ya masa sura. Duk inda ake neman sura, Allah ya masa. Amma ya zama iyaye a yau ba a san komai ba, sai dai a ta tuttuɗo 'ya'ya, a ta haihu 'ya'ya, ka haihu 'ya'ya ka ba su a titi, ba ruwanka da tarbiyyarsu. Kuma gwamnatin ta gaza a wajen ta karɓi 'ya'yan ta ba su ilimi kyakkyawa. Wani yayin iyayen sun gaza, gwamnatin ta gaza. Saboda haka 'ya'yan su zama 'yan titi. Shi ne musibar da muke ciki yanzu. Don haka muddin abin nan guda biyu bai gyaru ba, to muna cikin matsala. Muddin iyaye ba za mu ɗauki matsayin da Allah ya ba mu ba da tarbiyya da koya wa 'ya'ya sana'a da daina jingina akan abin da za a ce a dare ɗaya, dare ɗaya Allah kan yi bature. Yanzu 'ya'yanmu sun fa gane cewa abin da za ka shiga yanzu yanzu nan ka tara kuɗi da yawa. An rena sana'a, an rena ƙananan abubuwa. Dare ɗaya Allah kan yi bature, mun fi sha'awar wannan. To ba da samu ba, sai zama ba a yi baturen ba, kuma ba a yi mutum na gari ba, sai a yi lalataccen mutum. Haƙƙi ne akan, dole ne haƙƙi akan gwamnati san cewa wato akwai buƙatar samar da sana'o'i ga al'ummata. Iyaye su tarbiyya tun matakin farko, a nuna wa 'ya'ya, a ƙarfa musu zuciya kan zuwa a yi sana'a, a nemi na kai. In aiki ya samu a gwamnati, falillahi alhamdu. An samu a kamfani, falillahi alhamdu. In ba samu ba, ya zama akwai sana'a. Amma idan ba haka ba, a matsayin ƙasar nan tamu da Allah ya ba mu yawan al'umma, ana maganan muna da mutum sama da mutum miliyan 200, to wallahi ina ji ya mana tsoron akwai matsala a irin wannan rayuwar da muke. A ci gaba da zama a haka, akwai matsala. Amana ce, saƙo ne mun faɗa. Allah kuma ya san mun faɗa. Ba na neman shaida kowa.
Ko wani ya yi min shaida, ko wata gwamnati, ko wani tala, ko wani kowaye, ba na neman shaida kowa, wurin Allah nake neman shaida. Na faɗa na fita. Ci gaba.
رواه أبو داود.
Ba na tsoron zagin kowa ba, kuma na son yaban kowa. Allah dai ya ga na faɗa na fita. Na'am.
رواه أبو داود والنسائي والحاكم وصححه.
Imam Abu Dawuda, al-Imam Hakim sun rawaito wannan hadisin kuma sun inganta shi.
وقيل يا رسول الله أي النساء خير؟
Aka ce ya Rasulullahi, a cikin mataye waɗanne ne suka fi alkhairi?
قال التي تسره إذا نظر.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce matar da idan mijinta ya dube ta za ta faranta masa. Ka auri wadda in ka dube ta za ka yi farin ciki, kada ka auri da za ka dube ta kana bakin ciki.
وتطيعه إذا أمر.
Za ta bi shi in yi mata umarni, yi kaza za ta yi, ki daina kaza, ki bar kaza za ta bari. In dai umarnin da ya bata ba na sabon Allah ba ne, da ya ce mata yi kaza za ta yi, bar kaza za ta bari. To irin wannan ake so mutum ya aura.
نعم.
Ya dora ta akan alkhairi ta bi.
نعم.
Ya hana ta yin sharri ta hannu. In ya ce kake ƙara yin abu kaza, ya zama har abada iya zama ba za ta ƙara wannan abin ba. Ta yi wani abu na alkhairi, abin da kika yi yayi kyau, to ki ci gaba da yin haka. To ta kiyaye ta dinga yin wannan abu.
ولا تخالفه في نفسها ولا مالها بما يكره.
Ba ta saba masa a cikin kanta, sannan ba ta saba masa a cikin dukiyarsa, a cikin abin da ta san baya so. Tana kiyaye abin da zai taba mutuncin dukiyarsa ko ya taba mutuncin ransa.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan da suka rawaito wannan hadisi.
وللشيخين والترمذي.
An samu daga Bukhari da Muslim da kuma al-Imam Tirmidhi, Allah ya kara musu yadda.
ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ban bar wani abin da ya zama fitina da musiba a bayana ba mafi cutarwa ga maza fiye da mata. Mata ita ce mace da nake tsoron na batta a bayana ga al'ummata, wadda babu abin da yake cutarwa garin su fiye da mata. Ba abin da yake cutarwa ga al'ummarsa wato fiye da mata. Irin musibar da aka yi banu Isra'ila, irin ta aka yi mana. Yau mata sun zo su ne babbar fitina a cikin maza. Idan mutum bai sa'a ya samu mace ta gari ba, to duk irin abin da yake tare da shi na alkhairi in yi wasa sai an nemi wannan abin an rasa shi. Saboda kalmar mata ana sauraron ta, mazan su suna jin ta da kyau. Akwai da yawa mata yanda ya zama linzaminsu da ragamarsu tana hannun matansu. Ba su da ra'ayi sai ra'ayin matansu, ba su da tunani sai tunanin matansu. Idan aka yi sa'a tunanin nan mai kyau ne, abin da ake nema kenan, sai ta taimake ka akan aikin alkhairi. In ku aka yi rashin sa'a tunanin nan mummuna ne, to fa inda ta tafi nan za ka tafi, sai zama raƙumi da akala. To dan samu wannan musiba kuma shikenan, sai kuma abin da Allah yi. Idan aka sai mita katsatsan.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa.
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: إن امرأتي لا تملأ يد لامس.
Ya ce masa ya Rasulullahi, wallahi, ya ce matarsa ba ta kawar da hannun wani da ya miƙo hannunsa don ya shafe ta. Wato wannan kinaya ce, wato kamar jirwaye ne da cewa matarsa ba ta kiyaye kanta gabarin aikin fasikanci. Tana aurensa amma kuma tana ba da kanta ga waɗansu mazajen daban. Halinta kenan.
قال: قربها.
Manzo Allah ya ce sake ta, rabu da ita, wannan ba mata aure ba ce.
قال: أخاف أن تتبعها نفسي.
Ya ce ya Rasulullahi, to Ga halin wannan mata, ga irin muguwar ɗabi'a da take da ita. Ice amma kuma fa ga wannan fatawa da ya kuma ga wannan amsa da manzon Allah ya bashi cewa ya sake ta, ba mata aure ba ce. Sai ce amma kuma fa Allah ya jarbe shi da santa, Allah ya ɗora masa tare da wannan halin da take ciki, Allah ya ɗora masa santa. Wai abin da yake tsoro kada ya je ya sake ta, kuma irin fitinarta da sharrinta da kaidinta ta dinga zuwa tana jawo shi, kuma bayan ya sake ta kuma tana aikata aikin fasikanci. Ina jin tsoron haka. Kun ji irin fitinar matan ko? Irin kaidin nasu da manzo Allah yake faɗa. To sai yana jin tsoron wannan.
نعم.
Sai aka ce masa me?
قال فاستمتع بها.
Shugaba ya ce to shikenan, ka ci gaba da auren nata, amma ka yi taka tsantsan, ka yi taka tsantsan, ka yi kabba kafa da ita. Tun da gashi ka ce in ka sake ta kuma kana tsoron kaidinta zai sa kuma ku sai wata alaƙa wadda ba ta aure ba, to ci gaba da auren nata amma ka yi taka tsantsan, ka san irin zaman da za ka yi da ita.
نعم. رواه أبو داود والنسائي.
Imam Abu Dawuda da Imam nan Nasa'i su da suka rasu wannan hadisi. Alhamdulillah. Amin ya rabbi. A darasi na gaba za mu ji kuma mun ji mace ta gari, to za mu ji kuma bayanin namiji na gari, miji na gari, in Allah ya kai mu. Amin ya Allah. Alhamdulillah. Zan je in Allah ya kai mu wannan sati, ranar Asabar kenan, zan je maulidin Shehu Mujaddidi. Zan tafi Sokoto, amma zan dawo mai karatun Alhamis. Ba za mu yi fashi ba tun kafin Alhamis ma ina Kano Allah ya yarda. Saboda haka ba za a yi fashin karatu insha Allah. Allah ya sa mu je lafiya, Allah ya sa mu dawo lafiya. Saboda yanayin aminci da muke fama da shi, ƙarancin aminci a hanyoyi, saboda haka ban ce na buɗe hanya na gayyato Muhammadawa ba. Na yi muku afuwa, ba zan kwaso ku akan yadda ba ni da aminci a cikin hanyar tamu ba. Saboda haka na yi muku afuwa. In Allah ya kai mu lafiya, ni zan je, kuma za mu sa ku cikin addu'a, ku samu a cikin addu'a. Allah ya sa mu je lafiya, mu dawo lafiya. Albarkacin Shehu Mujaddidi, albarkacin Shehu Abdulkadiri, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.